Alhamdulillahi, wannan littafin da za mu karanta littafin tauhidi ne. Akwai abubuwan da ake so a gane wanda suke tafiya a wannan zamanin na tsubbace-tsubbace da bokanci da bugun ƙasa da duba a taurari da makamantansu. Domin wallahi nake ga muku, wallahi masu zama a gaban malamai na sunna wani sa'i su daɗe suna almajiranci, ba abin da ke hana waɗansu zuwa gun bokaye idan matsala ta same su da 'yan tsubbu, musamman 'yan siyasa idan suka tashi neman harkan siyasa, ba abin da yake raba su da bokaye, komin daɗe wanda suka yi a gaban malamai suna karatu. To saboda haka ba abin da ke hatsari a ga ɗan adam ga rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya da lahirarsa irin a samu yana shirka, yana biye ma bokaye. Idan aka ce yau ga wani babban hatsari da zai zamo maka tarnaƙi a gobe kiyama, ya dawwamar da kai a wutan jahannama, ba kai ba aljanna, to ba abin da ya dace ka ba wa muhimmanci a rayuwanka irin sanin wannan tarnaƙin don ka kauce masa. Ka san shi da kyau ka kauce masa. Babban abin da ya wajaba akan kowa kenan. To sannan kuma duk abin da aka ce Allah yana fushi da shi, bai san shi, ya kamata ka san shi kuma ka ƙyale shi. Ka yadda Allah ne kawai mai yi, Allah ne kawai mai biyan buƙata, Allah ne kawai mai ɗaukaka, Allah ne kawai mai ƙasƙantawa. Duk duniya da za su yi gangami a kanka domin su cutar da kai, su wulaƙanta ka, su ci mutuncinka, babu wanda zai iya sai abin da Allah rubuta zai same ka. Da duk duniya za su haɗu su mai da kai wani abu, ko mai arziki ko mai mulki ko wani abu, wallahi tallahi ba za su iya ba sai abin da Allah ya kaddara za ka zama. Wannan abun ma rufi'atil aqlam, annabi ya ce an ɗauki alƙaluma tuntuni Allah ya zana shi. Wajaffati suhuf, kuma duk takaddun da aka rubuta wannan abun sun ma bushe, ba abin da zai iya goge su. To ya kamata musulmi a duk inda yake zamanto mai taka tsantsan, mai taka tsantsan akan mu'amala da waɗannan 'yan tsubbu da bokaye da 'yan taurari da 'yan bugun ƙasa da su menene da makamantansu. Aka ji ana gyara musu suna a ce malamai, za mu je gun malamai, za mu je gun malamai. Kuma abun mamaki ma sai ka ga wani sa'in ma mai koya maka tauhidin shi za a kai sunan shi ma a gaban su bokaye, wanda zai maka nuna maka ga hatsari ka kiyaye, to shi zai ɗauki kuma sunanka ya kai masa, wai a mai aiki akan wani da wani, ko kasuwancin shi, ko kuma wani mukami da yake da shi, ko wani al'amari da makamantansu. To Allah Ubangiji da ya shirye mu, ya tsare mu daga wannan babban hatsarin da tarnaƙin wanda zai zamanto maka dalilin dawwama a wutan jahannama, ba kai ba aljanna. Allah tsare mana.